Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta samu nasarar kama waɗanda ake zargi da aikata laifuffuka daban-daban a faɗin jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, SP Gambo Isa, ya gabatar da masu laifin a hedikwatar rundunar da ke garin Katsina a madadin kwamishinan 'yan sandan CP Sanusi Buba. A cewar kakakin rundunar 'yan sandan, a ƙoƙarin da rundunar take yi na yaƙi da 'yan ta'adda da ta'addanci a faɗin jihar, ta samu nasarar kama wani riƙaƙƙen ɗan ta'adda mai suna Auwal Aliyu da aka fi sani da Ɗan Ƙalli, mai shekaru 32, ɗan asalin garin Kafi ta ƙaramar hukumar Faiko da ke jihar Naija, wanda ya kasance a jerin wanda rundunar 'yan sandan ke nema ruwa jallo. SP Gambo Isa ya bayyana cewa wanda ake zargin ya kasance yana bayyana kansa a matsayin kwamandan 'yan sintiri na ƙaramar hukumar Batsari, inda a lokacin da jami'an rundunar suka bincike shi sun same shi da layukan waya guda shida da kayan 'yan ƙungiyar sintiri da ID card a tattare da shi.
Domin yana ɗaya daga cikin mutanen da 'yan sanda da al'ummar ƙaramar hukumar Batsari suke nema. Lokacin da ya je a ƙaramar hukumar Kurfi, inda yake ƙoƙari ya hau mota ya koma Niger, Allah ya ba mu nasara muka kama shi. Mun yi nasara an same shi da tashi. An same shi da uniform kamar yadda kuke gani, zo ka riƙe kayanka. Da uniform na vigilante da rank na superintendent na 'yan sanda na vigilante. An same shi da SIM cards wanda ba mu san me yake da su ba guda shida.
Ya ƙara da cewa a ranar 7 ga wannan watan da muke ciki, rundunar 'yan sandan ta kuma samu nasarar kama wani Rabiu Usman da Sa'idu Sha'ibu gami da Auwal Abdullah, 'yan asalin ƙauyen Wanzamai da ke ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara, da karya dokar tsaro da gwamnatin jiha ta sanya ta hanyar ɗaukar dabbobi guda 80 da suka haɗa da tinkiyoyi da akuya. Haka zalika, a lokacin da aka bincike su, sun tabbatar da cewa sun ɗauko dabbobin ne domin kaiwa garin Abuja.
Shi kake yi na dabbobi, gwamnatin jihar Zamfara ta sa doka akan saye da sayar da dabbobi, ta kuma rufe dukkan wasu kasuwanni a jihar Zamfara, haka zalika a Katsina. Duk wannan dokar da aka yi, ai ka san da ita, amma me yasa kai ka je ka siyo kaya waɗanda yake baka san kansu ba, in ma siyowa kai wanda kuma ƙarya kake ba gaskiya kake faɗa ba? Bakin ku ɗaya da waɗannan ɓarayi da suke a cikin daji, su ku suke ba wa waɗannan dabbobi ku ɗauko ku kai su daga nan har Legas zuwa Ibadan, Kogi. Yanzu kun ɗauko wannan dabbobi za ku kai Abuja.
Kakakin rundunar 'yan sandan SP Gambo Isa ya kuma gabatar da wasu mutum biyu da suka kasance masu baiwa 'yan ta'adda bayanan sirri da kai masu man fetur, wanda jami'an soji na bariki ta 17 ta Natsinta da ke cikin garin Katsina suka kama a hanyar 'Yan Tumaki zuwa Ɗan Musa. Ya ce an kama masu laifin ne a lokacin da suke ɗauke da drum guda biyu na mai a mota ƙirar Gwabtiri Wagon mai kalar ganye da lamba VA 417 KJA, inda ake zargin sun ɗauke su ne domin kaiwa 'yan ta'adda a daji. A cewar kakakin rundunar 'yan sandan, rundunar 'yan sandan ta kuma samu nasarar kama mutum huɗu ɓarayi wanda ake zargin su da lalata taransfomomi a ƙauyen Birji da ke ƙaramar hukumar Kaita da ƙauyen Arawa da ke ƙaramar hukumar Ɗandume, dukkaninsu a jihar Katsina.
Abu wanda aka yi wa miliyoyin mutane a jawo musu wutar lantarki, ba ku san wahalar da suka sha ba, amma ku je ku bi dare, kai mutane shiru, ku bi dare ku je ku yanke waya ku zo ku sayar ₦5,000.
SP Gambo Isa ya ƙara da cewa jami'an rundunar a ƙoƙarinsu na tabbatar da dokar gwamnatin jiha da ta sanya na tabbatar da kiyaye matsalolin tsaro a faɗin jihar, jami'an rundunar da ke ofishin rundunar a ƙaramar hukumar Kankara sun sami nasarar kama mutum 17 wanda suka karya wannan doka. SP Gambo Isa ya kuma ƙara da cewa a lokacin da aka bincike su, dukkaninsu sun tabbatar da laifin da ake zargin sun aikata. Haka zalika, za a ɗauki dukkanin waɗanda ake zargi ya zuwa kotu domin zartar masu da hukunci. Ƙarshen rahoton kenan. Usman Salisu Gurbin Mikiya daga jihar Katsina.